Ya tsoron me a hannunku nike?
A to kai ka isa ne ko daga nan za mu iya ɗauko ka mu kawo ka?
A ni wallahi na san inda nake, abada ba ku iya zuwa dukan.
To wai shin muna son mu tambaye ka.
Eh.
Ko kun san cewa ta'addancin nan da kuke yi yana nema in gizo yaƙin da aka yi irin na Rwanda, Hutu da Tutsi? Za a yi yaƙi tsakanin wasu ƙabilu a haɗa gaba ɗaya a yaƙi yan uwan ku Fulani cikin gari da daji saboda ta'addancin da kuke yi.
Ayo, mu ai duk hilanin kirki yanzu waɗanda sun kasan yadda ake ciki ya sun dawo daji, waɗanda ke cikin gari ai dama sun zama naku, mun yahe maku.
Daman ba ma son, ba ma son.
Ya guri, ya guri, angon mai kyau.
Ba ku so.
Yanzu bari tambaye ka dan ta'adda, menene kuke, me abin da kuke yi yanzu a daji?
Muna kare kanmu.
Kare kanku, shin ba hukuma ne da za ta kare ku sai kun kare kanku da kanku?
To ai mu ma hukuma ne, hukuma ai dama mu din hukuma ne, ko baka ga alama ba.
Ya aka yi kuka zama hukuma, haramtacciyar hukuma ko ta Hilani ne hukuma?
A'a, Eh, haramtaccen hukuma, waɗansu da cikin hukuma suna ba mu kayan aiki, muna yin abin da ya kamata kuma ana ba mu kuɗi, to kaga ai mu ma hukuma ne.
Na ma'ana kenan wasu daga cikin hukumomi suna ba ku kuɗi, kun suna ba ku bindigogi kenan da bullet.
Wannan ba wai ba ne, to ku ko a sashin da ake harba ba ku tunanin da yanzu bai kare ba.
To waye ke ba ku wannan harsashi da bindiga saboda Allah?
Yo, na ai sirri ne kuma ai ba zan gaya ma shi ba, kai ka sani.
To amma zan tambaye ka, kai musulmi ne ko kafirin Allah?
Musulmi ne, kuma kullum sai na yi sallah sau biyar.
To ya Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq. Kar ku sake ku kashe wata rai sai da haƙƙi. Ko kuke kashewa, me mutane suke muku kuke kashe su? Haka.
To mu waɗanda aka kashe mana, mu ba jini gare su ba.
To ba ku neman wanda saka muku laifi ku rama kan sai wanda ba sa ba san sauka ba?
Yo, to ai in ba mu rama kan mutum ba, in ba mu gan shi ba, ai muna rama kan yan uwan shi ma, in ya ji an kashe dangin shi ai ba daɗi zai ji ba ko.
Yanzu bari tambaye ka. Ko kana ji na? Investment College Nigeria Limited, zan ɗauko ka na. Dan ta'adda, kana ji na? Kai Allah yake ba ka da network, dan ta'adda. Kana ji na, dan ta'adda? Ban sani ba ko Tinki yana akwai tambayan da zai mishi.
Ya.
Na'am, kana ji na, dan ta'adda?
Eh, in Allah ya yarda.
Wai shin saboda Allah yanzu ba za ku aje makamai ku da cikin mutane a zauna lafiya da kuma kamar da aka yi a jihar Kaduna, Birnin Gwari? Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutum ya bayyana nasu ya nuna, kana ji na?
Ina jin ka yanzu.
Menene yasa ba za ku aje makamai ba, ku ji tsoron Allah, ku da cikin al'umma, ku zauna lafiya a cigaba da harkoki kamar da
Yo, to muna jin tsoron Allah tunda aka ga muna sallah muna salati, ai ka san muna jin tsoron Allah.
Subhanallah. Kai.
Wai nan kuma kun ɗauke mu kafirai ko?
A kahurin Allah kake, tunda dai kana kashe mutane bai gaira hakki.
A'a, ni ban kashe mutane wanda bai ji bai gani ba, ai wanda ya ji ya gani.
To misali yanzu ku a wani jiha kuke, Zamfara ko Kebbi ko Sokoto ko Benue?
Ni ina jihar Katsina, amma dai jihar Zamfara ne matattara mu.
Domin Allah, mai mutanen Shinkafa suka muku kuka afka musu kuka ta kashe ranar kasuwa?
Yo, to mu ma yan uwan mu ake kashewa haka nan.
Ke sa kuke zuwa ku samu mata ku kashe, ku musu fyaɗe da yara ku duk ku kashe?
Yeah. Yo, to ai yadda ai yan uwansu za su ji haushi ko? Ko yanzu da kuka ji ba gashi kun ji haushi ba?
Eh, da Allah Yakubu, da Allah ka tambaye shi wai su waye ƴan uwan nasu da ake kashe musu, dan Allah.
To ka ji, ka bada ansa, sai mun ku ake kashewa.
Fulani mu da ake kashewa, kuma yanzu kuna nuna mana rashin ƙauna.
Wa fara kashe wani?
To ba
To da Allah bari yi magana nan, Yakubu, kana ji ko? Su fa Fulani da suke kare.
Kun ji magana ta ko?
Ba fa Fulani suke kare, bari in ga muku gaskiya. Wa'annan su suke jawo ana zagin mu. Ba fa Fulani.
S Fatima, bari mu ji mana, ya haƙuri mana, S Fatima.
Ta'adda ne. Su yanzu misali idan za ka zo Fulani ka kashe 1000 a cikin gari, ba za su taɓa jin haushi ba, amma in ka ga ɓarawo ɗaya ya yi sata ka kashe shi, wai shine ka yi laifi.
A'a, ai na ce ma mu ba hilanin gari mun ban maku waɗannan ha. Mu hilanin mu waɗanda muke tare da su, su muke jimawa.
Kai ba za ka miƙa makamai ka yi tuwo ba kafin hukuma ta zo ta kashe ka ta sama ba?
Yau ni hukuma ai wanda take yaƙi ta sama, wasu sun san da mu, wasu muna yi da su, wasu ne ba mu yi da su.
Na wato hukuma kuna tare da ita.
In Allah da amma magana wa kuce gwamnati gaba ɗayanta ta ba mu kungila, ta wannan magana ce. Muna dai yi da ma'aikatanta dai waɗanda suke su ne ma'aikatanta, amma magana ce wai gwamnati ta ba mu kungila, wannan magana ce kawai.
Yanzu misali, yanzu mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, mu a matsayin mu na 'yan Najeriya talakawa, in muka kira gare ku ku zo a aje makamai a yi sulhu a zauna lafiya, shin ba ku yi?
To gashi mun yi a jihar Kaduna, baka ga yanzu an zanna layi hanyar Birnin Gwari ana binta.
Yanzu mu talakawa muka zo muka ce za muna son zaman lafiyar nan, mu tura a gwamnati mu ce mu abin da muke so shine a yi zaman lafiya, dole a zo a yi sasanci, za ku aje makamai ku mika a gwamnati makamai?
Wannan za mu aje makamai, amma dai farar da garaje ba za mu ɗauki makaman mu ba gwamnati ba. Saboda me? Saboda in an wata rana abu yana iya haɗo mu kuma a dawa yaƙe mu in an tabbatar ba mu da makaman nan. Amma za mu tsaya, in mun ka tabbatar abu ya zanna lahiya, to za mu ba da makamai in Allah ya yarda.
Yanzu misali, yanzu idan na jagoranta na je na samu gwamnati na ce a zo a yi zama da ku a nan jihar Kaduna, ku kawo makaman ku gaba ɗaya ku miƙa, sannan a yi a sa kan sai a zo a haɗa Hausa da Fulani da duk wani ƙabila da ke jihar Katsina, jihar Zamfara, a yi kama gambiza na 'yan sa kai, ba za ku amince a zauna lafiya ba a yaƙi na dajin?
Za mu amince, amma ai gwamnan Katsina ya ce ba zai gyara da mu ba, wai mun mika makamai, an ce mashi mun matsu ne.
Kai baka tsoron Allah?
Muna tsoron Allah.
To baka yi bari dan Allah kai, tunda wanda suke ake kashe
Ai ya ce ba zai aje makamai. Yanzu misali, tun da ce shi ba zai gyara ba, da bai yi gyaran ba, ya hana mu mun yi wani abu a jihar shi, ko ya hana mu ɗauko mutane mu shi kuɗin su?
To yanzu mu dai abin da muke so da kai, kana ji ko, mu 'yan arewa ne, mu mutane ne masu kishin arewa, mutane ne wanda in dai aka ce ma kai kabila ce ta arewa, to muna son ka. A gane ko? Kuma abin da kuke yi shine kuna ta zubar da jinin mutane. Zaman lafiya ya haƙuri, zaman lafiya ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Mu duk wani wanda za a kashe a arewa, kaga an baka manta ba, ayin yan SARS, lokacin da yan SARS suke zuwa suke kama Fulani a musu wulaƙanci, a musu wannan, mu muka zo muka yi zanga-zanga muka ce sai an ma Fulani adalci, kuma gwamnati ta ce ta dakatar da SARS.
Yau wato yanzu kuna ji na?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yanzu tsakaninka da Allah, ɓangaren ku 'yan ta'adda kuna nema ku haddasa bala'in da wallahi ko a dajin ma wallahi ba ku kwana lahiya. Dan idan rikicin Tutsi da Hutu ya barke a arewacin Najeriya sakamakon abubuwan da kuke yi, wallahi sai dai ku koma Kamaru. Dan
Amma mu a Najeriya za mu zauna haide mu rasa mu, amma ba mu koma wani wuri. Muna Najeriya, muna inda muke, ba inda za mu, haide mu rasa mu.
Yanzu kai kana daka mutu?
Eh, in dai aka ba inda aka haife ni ba.
Yanzu misali yanzu
Muna so, idan muna so mu samu zaman lafiya, a shin ya za a yi a tattauna, a yi magana da masu gidan?
Yau to ai yanzu kun san inda manyan mu suke, kuma sun san inda. To ai an taba yin irin a haka din ma an zanna lafiya, ai an taba, kuma ai an san inda za a sami manyan mu a yi magana ko.
Kamar wa da wa?
Eh, mun taɓa magana, mun taɓa magana, amma na mai ai wake yi magana.
Kamar wa?
Ya?
Kaman wa?
Kamar wa za ku nema?
Nan ya nan Katsina ba?
Yanzu a Kaduna ina suka je yau? Ba ku ji na ala.
Muna jin ka, kace mene?
Na ce a gyaran da aka yi a Kaduna, su ina suka je yau? Su ba ina suka zo ba, ai sun san inda za su samu manya. Ya?
Ne haƙuri da Allah, mun ci da.
Zaman lafiya zai yi tambaya, zan gobe tambaye shi.
Bari yayi tambaya.
Gobe tambaye shi.
To.
Wane irin zalunci kenan yau? To yanzu kuɗin ma ba cikin ku ne yan banga suke ba, amma ai ba mu ce duk Bahaushe dan banga ba ne. Kaga mu ba mu haɗa muka yi maku jam'i ba, amma ku tunda kun yi mana jam'i ya kawai a tafi a hakan ne, ba ku kashe wanda bai kwanan shi bai kare ba.
Ok, amma kuma idan kuka tashi fita.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin yadda aka tattauna da ɗaya daga cikin 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda dai har kawo yanzu dai an gaza shawo kan irin matsalar ta'addanci da ke ci gaba da addaban mutane. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su tare kuma da yin takaici akan cewa irin yadda 'yan ta'adda suke fitowa kafafen sada zumunta suke abubuwan da suka ga dama, sannan ake iya yin laf da su, amma kuma duk da haka an gaza yin tracking ɗinsu a kamo su. Amma kuma daga zara idan wani daga cikin fararen hula ya aibata shugaba ko kuma ya faɗi wasu mummunan maganganu, sai ka ga nan take ko sati ko kuma ko kwana biyu ba zai ba, sai ga an je an kewaye unguwansu an yi ram da shi. Amma kuma halin ga 'yan ta'adda masu kashe mutane kuma a live ɗin ma ikirari suke akan irin ta'addancin da suke, amma kuma har yanzu dai an gaza shawo kan wannan matsala. Hakan ne dai sa wasu 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da ganin cewa eh tabbas za su fara yarda da irin maganar da 'yan ta'addan suke faɗa kan cewa akwai hannun wasu 'yan siyasa da kuma wasu jami'ai a cikin lamarin, domin fa abin ya fara wuce gona da iri. Haka kuma zalika dai mutane akalla sama da mutum 30 ne dai suka rasa rayukansu a can jihar Naija. Daga cikinsu dai har da wata mata mai ɗauke da juna biyu. Wata babbar motar tanka makare da man fetur ta fashe kuma ta kama da wuta a mahaɗar titin Dikko da ke ƙaramar hukumar Gurara a jihar Naija. Lamarin ya faru ne a lokacin da tankar ta zubar da man fetur ɗin da ta ɗauko, wanda ya ja hankalin mutane suka yi tururuwa a wurin suna kwasar ganima. Ba kuma ta ba dai kusan hakan sama da hakan ma dai za mu ce ya faru a can yankin jihar Jigawa, yankin Majiya, inda aka samu akalla sama da mutum 180 ne dai suka rasa rayukansu, yayin da wasu ƙone a gurin, wasu kuma suka rasu a asibiti sakamakon yadda fashewar tankar ta fashe. Kuma kazalika hakan ne ya ƙara faruwa a Dikko da ke ƙaramar hukumar Gurara. Lamarin ya faru ne a lokacin da tankar ta zubar da man fetur ɗin da ta ɗauko, wanda ya ja hankalin mutane suka yi tururuwa a wurin suna kwasar ganima. Jaridar Nation ta tattaro cewa ana fargabar mutane da dama sun rasa rayukansu, wasu kuma sun jikata, ana musu magani a asibitoci daban-daban. Gano sun bayyana cewa fashewar ta yi sanadiyar mutuwar mutane, ciki har da wata mata mai juna biyu da wata mata da ke tare da jaririnta ɗan mako ɗaya, wanda gaba ɗaya jaririn bai fi sati ɗaya ba, ita ma dai ta sheƙa barzahu da jaririn. Rahoton sun nuna cewa waɗanda suka mutu sun fi akalla sama da mutum 30, ko da yake jaridar bata tabbatar da waɗanda adadi kai tsaye adadin mutanen da suka mutu ba, amma dai mutanen da suka mutu sun haura sama da mutum 30. An tattaro cewa mummunar gobarar ta kama ne a daidai lokacin da suke baibayi tankar suna kwasar man fetur ɗin da ta zubar, haka ya sa wutar ta rutsa da su. Wato dai mutanen da suka rasa rayukansu sun tsunduma ne a cikin man fetur ɗin, inda dai suke ci gaba da kwasar ganimar man fetur ɗin, wanda kuma daga bisani wuta ya kama, wanda da dama daga cikin suka mutu. Gobarar ta bazu cikin ƙanƙanin lokaci inda ta kama waɗanda suka taru a wurin da tankar ta faɗi. A halin yanzu jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Neja na ci gaba da ƙoƙarin kashe gobarar, wacce ta yi sanadiyar ƙonewar wasu motoci da kayayyaki a kusa da wurin. Duk da haka har yanzu ana ci gaba da neman ƙarin bayanai kan yawan mutanen da suka mutu ko suka jikkata a wannan ibtila'in. Shaidu a wurin sun ce lamarin ya faru kwatsam, inda tankar man ta fara zubar da mai, sannan mutane suka yi tururuwa don ɗiba ba tare da lura da hatsarin da ke tattare da hakan ba. Har zuwa yanzu babu wata sanarwa daga hukumomin gwamnati ko jami'an tsaro dangane da adadin mutanen da suka mutu. Mutane na ci gaba da jefa ayar tambaya kan yadda ake kula da tankokin mai da kuma irin matakan da za a ɗauka don hana irin wannan mummunan faruwar al'amari nan gaba. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa tabbas ai mutane ma da dama suna da laifi, tunda sun riga da sun san irin hatsarin da ke cikin tunda sun riga da sun san irin hatsarin da ke cikin mai. Kuma kazalika abin ya faru a wasu gurare da dama. Bai kamata a ce su ci gaba da ƙara mai da hankali, kamata mutane su ci gaba da ƙara mai da hankali da kuma kiyayewa akan yin tururuwa gurin ɗibar ganimar man fetur daga zarar idan lokacin da tankan mai ta faɗo. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Kaduna wata sabuwar muguwar ƙungiya ta ɓulla a Kaduna. An Tabbatar da ɓullar sabuwar ƙungiya mai suna Attach Life Mission International a yankin arewa maso yamma na Najeriya. Rahotanni suka ce ƙungiyar tana da alaƙa da fataucin mutane da kuma raba yara da iyayensu. Hukumar shige da fice ta Najeriya NIS ta bayyana haka a cikin wata sanarwa, inda ta ce hedikwatar ƙungiyar tana jihar Kaduna, kamar yadda Daily Trust suka wallafa, Gido 24 TV suke karantowa. Har ila yau hukumar ta kuma tabbatar da cewa shugabanta, wanda ake kira Yokana, na zaune ne a birnin Jos da ke a jihar Filato. A cikin wata takarda da aka sanya hannu a ranar 14 ga Janairun shekara ta 2025, jami'in hukumar SIS wato AA Adegbe ya yi kira ga jami'an shige da fice su lura da ƙungiyar sosai. Ya ce an raba bayanai kan bayyanar wata sabuwar ƙungiya mai suna Attach Life Mission International ga dukkan reshen da kuma cibiyoyin horaswa na hukumar. Ana sanar da ku cewa rahoton sirri da muka tattara ya nuna bayyanar wata sabuwar ƙungiya mai suna Attach Life Mission International. A bisa wannan dalili, ana buƙatar ku kasance masu lura sosai, sannan ku sanar da gaggawa idan kun ga wani alamu, kuma idan zai yiwu ku kama su ku bayar da rahoto. Wani jami'in shige da fice ya tabbatar da ingancin takarda a yau Asabar, yana cewa, "Eh, mun samu wannan bayanan sirri." Hukumar NIS ta ce akwai rahotanni masu ƙarfi cewa mambobin ƙungiyar suna da alaƙa da fataucin mutane da kuma raba yara da iyayensu. An gano cewa hedikwatar ƙungiyar na Kaduna, yayin da shugabanta, wanda ake kira da suna Yokana, ke zaune a Jos da ke jihar Plateau, kamar yadda Punch ta tabbatar. Haka kuma ƙungiyar bata amince da adadin Musulunci ko Kirista ba, amma tana wa'azin dawowa kan al'adun Afirka da ta wallafa bil'adama. Rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyar tana nemo mambobi daga cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare irin su Nijar da dai sauran wasu ƙasashe, kuma akwai yiwuwar tana da hannu a fataucin mutane. Inda yanzu dai dubbannin al'umma ne dai suke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su. Haka kuma zalika dai batun cimma yarjejeniya kan ƙudurin haraji na ƙasar ta Najeriya da gwamnoni suka cimma matsaya kan ƙudurin harajin. Alamu sun nuna cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnoni sun samu daidaito kan ƙudurin haraji. An samu ƙarin bayanai kan yadda shugaba Bola Tinubu da gwamnoni 36 na tarayyar Najeriya suka cimma matsaya kan batutuwan da suka shafi ƙudurin gyaran haraji a ƙasar. Shugaban ƙasa ya fitar da wata sanarwa yana yaba wa gwamnoni waɗanda ke magana a ƙarƙashin ƙungiyar gwamnonin Najeriya NGF bayan sun bayyana wasu sauye-sauye da suke so a yi ga ƙudurin. Sanarwar shugaban ƙasar na zuwa ne ƙasa da awa 24 bayan gwamnoni sun fitar da sanarwar inda suka bayyana matsayarsu kan ƙudurin harajin. Shugaba Tinubu ya yaba wa gwamnonin, yana mai cewa hakan ya nuna suna da niyya mai kyau kan ci gaban Najeriya. Yan jaridar Daily Trust ta ce majiyoyi da suka san yadda Tinubu da gwamnoni suka cimma matsaya kan ƙudurin harajin sun bayyana cewa an kammala cimma yarjejeniyar ne a can jihar Lagos. Ya ce an tabbatar da yarjejeniyar ne lokacin da gwamnoni suka kai ziyarar murnar sabuwar shekara ga Tinubu a gidansa da ke Lagos. Shugaban ƙasa ya shaida musu cewa ya yi wannan shiri ne da kyakkyawar manufa, kuma yana son su bashi dama domin ya tabbatar da hakan. Wata majiya wacce ta tabbatar da hakan ta ce duk da gwamnoni sun amince su goyi bayan ƙudurin gyaran haraji, sun nemi shugaban ƙasa ya yi musu rangwame kan wasu batutuwa da suka shafi ƙudurin. Gwamnonin Arewa ba su nuna wata jayayya ba sosai, inda suka ce ya kamata su samu wani ƙwararan dalili da za su gaya wa mutanensu. Gwamnoni sun ce ra'ayin da 'yan mamaye yankin shine cewa dukkan waɗanda ƙudurorin an kawo su ne domin su ƙara talauta yankin. A ƙarshe dai an cimma matsaya cewa gwamnoni za su koma Abuja don ganawa da kwamitin shugaban ƙasa kan gyaran harajin, inda kuma 'yan ƙasa da dama ne dai suke ci gaba da yantar da Allah wadai da wannan ƙudurin da ake shirin a bullo da shi na haraji, wanda ake ganin zai iya ƙara talauta ƙasar da kuma jefa ƙasar a cikin wani mawuyacin hali, wanda hakan ne da ya sa dubbannin malamai da kuma wasu tsiraru daga cikin 'yan siyasan da kuma masu riƙe da madafun iko suka yi tir suke ci gaba da sukan lamarin. Kuma dai Tinubun, shugaban ƙasar ta Najeriya, ya bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, domin tabbas haraji alkhairi ne ga 'yan ƙasa. Su kuma 'yan ƙasa suna ganin cewa tabbas wanda harajin fa zai iya jefa 'yan ƙasa cikin wani mawuyacin.